Ko da ke nan cikin unguwar 77 Estate da ke cikin Maiduguri, domin taya ɗaya daga cikin ɗan uwa da kuma ɗaya daga cikin 'yar uwa munasaba ta aure. Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya sanya albarka cikin wannan aure da za a yi. Ubangiji Allah maɗaukin sarki ya kawo musu zuriya ta gari. Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara ɗan adam zai ci gaba da rayuwa ne a doron duniya, wani na mai gurbin wani. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Tibbun Nabawi yake cewa Allah maɗaukin sarki ya tsara ɗan adam, wani zai mai gurbin wani, wani zai tafi, wani ya zo. Idan da ba dan Allah ya kaddara wani ɗan adam na tafiya wani ya zo a bayansa ba, to da an waye ga ɗan adam ya ƙare a ban ƙasa. Saboda in ka duba Annabi Adam alayhi salatu wassalam shine babanmu na fari, kuma an waye gari Annabi Adam yanzu baya nan. Ya haifi 'ya'ya har aka zo kan Annabi Nuhu alayhi salatu wassalam, an waye gari yanzu Annabi Nuhu ma baya nan. Aka zo kan sauran annabawa gaba ɗaya, dukkan su yanzu ba sa nan. Amma wa'annan annabawan Allah sarki ya za su tafi, wasu za su maye gurbin su, cikin wannan za a samu, cikin wannan za a samu 'ya'ya. To sai Ibn Qayyim yake cewa na daga cikin hikimar Allah da ya kaddare aure tsakanin mutane, tsakanin mace da namiji, shine saboda su da hayayyafa dan kada tsatsan ya tsaya. Idan da ba dan haka ba, da za a wayi gari watan wata rana dan adam idan yana mutuwa kuma baya haifuwa, za a wayi gari dan adam ya kare a ban ƙasa. Wanda kuma ba shine abin da Allah ya tsara wa duniya ba. Allah ya tsara wa duniya za ta kai wani mataki sannan Allah zai tashe ta. Wannan shine abin da yasa Ubangiji ya kaddara wa dan adam ya aure, kuma a cikin wannan auren Allah ya kaddara wa dan adam ya haihu. Allah madaukin sarki ya halicci Annabi Adam alayhi salatu wassalam a gidan aljanna ne. Ko da ya halicce shi a waje ne, amma bayan ɗan wani lokaci an kai shi gidan aljanna. To Ubangiji ya san cewa zama Annabi Adam a gidan aljanna zai ci, zai sha, zai yi rayuwa irin yadda yake so, kuma babu mata. Allah ya san akwai matsala. Wannan yasa Ubangiji ya halitta masa matarsa na Hawwa'u, wadda ita ce abokiyar zama Annabi Adam, ita ce abokiyar rayuwarsa. Idan da ba dan an samu na Hawwa'u ba, wala Allah zama Annabi Adam a gidan aljanna ba zai masa daɗi ba. Da haka Ubangiji ya ɗauki ƙashin haƙarin Annabi Adam, kamar da hadisi cikin Sahih Bukhari, ya ɗauki ƙashin haƙarin Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya halitta masa matarsa na Hawwa'u. Allah ya gaya mana cikin Surat Nisa aya ta fari.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhan nas, Allah ya ce ya ku da kuka imani, ku kiyaye dokokin ubangijin ku da ya gindaya muku. Abinda Allah ya ce ku yi, kuna yi gwargwadon hali. Abinda Allah ya ce ku bari, ku bari. Allah madaukin sarki sai ya gaya muku wane ne shi Allah. Sai Allah ya ce shine wanda ya halicci rai ƙwaya ɗaya. Khalaqa min nafsan wahida, rai ƙwaya ɗaya Allah ya fara halitta. Ita ce ran Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha. Daga cikin wannan ran Annabi Adam din, Allah madaukin sarki sai ya halitta mata ita wannan ran, sai Allah halitta mata matatta. Kenan Allah ya halicci Annabi Adam, sai ya halicci na Hawwa'u. Allah ya ce wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga jikin su biyun nan ne Allah madaukin sarki ya samar da mazaje masu ɗimbin yawa da mataye masu ɗimbin yawa. Wanda wannan shine sinadarin halittan farko bisa zance mafi inganci na malamai, ba a taɓa yin wani ɗan adam kafin Annabi Adam ba. Annabi Adam shi Allah maɗaukin sarki ya fara halitta, kuma duk wanda ya gani in dai mutum ne, da mu da Yajuj wa Majuj ƴaƴan Annabi Adam ne alayhi salatu wasallam. An ka cire aljanu da mala'iku, duk wata halitta da ke rayuwa a ban ƙasa in dai ba dabba ba ce, ɗan Annabi Adam ne. Da haka mutum ne kai namiji ko mace ko Yajuj wa Majuj za su fito, dukkan sai Annabi Adam ne alayhi salatu Wassalam. Da haka Allah halitta masa matarsa. Malamai suka ce Annabi Adam ya kwanta yana bacci, da hadisi ya tabbatar, da ya tashi sai ya ga matar a gefen shi. Da lokacin da aka halicce ta bai ma san an halicce ta ba. Da ya tashi sai ya ganta, yana ganin ta ya gane cewa wannan da ba ita rayuwar wannan ba za ta yi daɗi ba, wannan abokiyar zamansa ce. Ibn Qayyim yake cewa rayuwar ɗan adam daga lokacin da aka haifi ɗan adam, da za a kaddara a haife shi a ɗaki kar ya taɓa ganin mace har ya girma ya balaga, sai ya san cewa a ransa akwai abin da yake buƙata na abokiyar zama, ko da bai taɓa ganin mace ba. Inda zai yi ta ganin maza maza maza, zai gane cewa ba wa'annan yake nema ba, amma daga ran da ya ga mace zai san cewa eh, wannan ita nake nema abokiyar zamata. Shi yasa Allah madaukin sarki ya halitta Annabi Adam alaihi salatu wassalam, na Hawwa'u, daga nan suka haifo 'ya'yan da har mu ma yanzu muka kai matakin da aka haife mu. Da ba dan ana haifuwa ba, da an wayi gari ayan Annabi Adam sun tsinke, nasal din ya riga ya ƙare. Allah madaukin sarki ya kaddara wa annabawa za su zo a bayan Annabi Adam, kuma babban alfaharin kowane annabi shine ya zama ya samu mata kuma ya samu ‘'ya'ya wadda za su maye gurbinsa a da'awa da yake zuwa ga addinin Allah, da kiran da yake zuwa ga addinin Allah, wadda ba a samun wannan sai ta aure. Walaƙad arsalna.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية.
Allah madaukin sarki ya ce haƙiƙa ya Rasulullahi, mun aiko manzanni gabaninka daban-daban, mun aiko annabawa da yawa. Allah ya ce waja'alna lahum azwajan, dukkan su Allah ya ce mun sanya musu suna da iyalai, wa dhurriya, sannan mun sanya suna da 'ya'ya. Da wannan ayar malamai suka ce idan banda Annabi Yahaya da Allah ya tabbatar mana da cewa shi bai yi, manzo Allah ya tabbatar cewa shi bai yi aure ba, duk annabawan Allah sun yi aure kuma sun haihu. Annabawan Allah idan Ubangiji ya sa suna da mata kuma Allah bai ba su ɗa ba, hankalinsu ma tashi yake, saboda sun san cewa idan ba a samu ɗa ta fuskar auren ba, kai annabin ba za ka samu da zai gaje ka annabtar da kake yi ba. Idan mutum yana rayuwa haka ya mutu bai haifu ba, to duk wani abu da ya assasa ya gina na alkhairai ba za a samu wadda zai mi ci gaba da abin da yake ba. Kamar misali annabi ɗaya za mu ɗauka, Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam, farkon Suratul Kahfi.
بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Annabi Zakariya alaihi salatu wassalam da tsufa ya tasan masa, furfura ta fito masa, gashin shi ya canza kala. Sai ya ga cewa kuma a wannan shekarun fa yanzu ya bar duniya, gashi yana da mata amma ba su taɓa haihuwa ba. Sai ya roƙi Allah Maɗaukakin sarki cewa ya Allah, ka bani zurriya wadda za ta mai gurbi na idan bani nan. Da kaga Annabi Zakariya yana da mata, kuma sannan a ya san a mata da aure ake samun zuriya, sai roƙi Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya bashi zuriya. Da haka wayannan ta fuskar ayoyi. Idan muka ta fuskar ababen da malamai suka duba game da alfanun aure a rayuwar ɗan adam, Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Adda'u wad-Dawa yake cewa ɗan adam yana samun alfanun aure manya-manya guda uku. Na farko shine kiyaye tsatsan da Allah ya tsara kada ya yanke. Na biyu shine ya samu abin da zai tsare mutuncinsa da lafiyarsa. Abu na uku shine ya tsare ita wannan matar da Allah ya kaddara ita ce matarsa. Idan aka samu wa'annan ababai guda uku sun samu, to manufar aure an cin mata. Lokacin da kake ganin kana da aure, kai kana iya biyan buƙatar ka, amma matarka da kake aure ba ta iya samun biyan buƙata, to abin da ake so a cimma auren ba a cin masa ba. Dole a samu kyakkyawan biyan buƙata tsakanin miji da ita matar. Duk lokacin da aka samu namiji yana da lafiya, yana ci yana sha, kuma ba shi da aure, Ibn Qayyim ya ce akwai matsalolin da suke damunsa. Lokacin da mani ya juma a jikinsa, ya taru a jikinsa, ya ce maniyin zai zo fara masa illa.
Ibn al-Qayyim ya ce bincike ya tabbatar da an samu wasu wadda suke da matsalan alwaswas, waswas yana yawan damun su, wadda ba su da aure. Abu na biyu ya ce akwai wanda aka sa suna matsalan aljunun, har ma suna da matsalan hauka hauka haka. Yace daga baya da aka sa suka yi aure, duk an samu wannan matsalar ta kau. Da haka a babin lafiyar ɗan adam karan kan shi, aure na taimaka masa. Akwai cikin magabata, sunan shi Musa ibn Zakariya, yake cewa duk lokacin da mutum ke raye, namiji ne shi ko mace, ya zama ba su da aure, ya ce wannan yana ji ma gaɓoɓin jikinsu ma ciwo. Za a waye gari ga jijiya a jikin mutum, amma sai zama ba ta aikin da ta dace, jijiyoyin jikin gaba ɗaya, saboda wannan rashin lafiya na rashin aure yana affecting ɗin jikin mutum gaba ɗaya. Ya ce har ma ya bada misali kamar wata rijiya. Idan ka samu rijiya tana da ruwa a cikinta, duk lokacin da ake ƙara ɗebo ruwan wannan rijiyar, za ka samu ruwan rijiyar na ƙara yin kyau. Lokacin da ba a ɗiban ruwan rijiyar, za ka samu ruwan rijiyar yakan gurɓace ya zo ya ƙafe. To wannan shine lafiyar namiji, lafiyar ita mace. Lokacin namiji ke da aure, yana samun dama ya tara da iyalin shi, to yana ƙara lafiya a jikinsa ne, komai na jikin shi na ƙara yin kyawu. Ita ma mace idan tana da aure, mijinta na biya mata buƙata, tana iya samun wannan. To shi yasa Allah madaukin sarki ya tsara wa ɗan adam yi aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kanshi yake cewa hubba ilayya min dunyakum. Manzon Allah ya ce ni fa ababan duniya ku da aka sa mun san su a raina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba duniya bace a gaban sa, babu abin da ya sa a gaba illa neman lahira. Ya ce amma akwai abubuwa guda biyu na duniyar ku da Allah ya sa mun san su a raina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce an-nisa wa tib. Manzo Allah ya ce mata kenan aure, wa tib da kuma san turare. Shi yasa kake ganin duk wannan al'ummar babu wanda ya kai manzo Allah yawan mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa yawan adadin matayen da suke gidan shi, dan matan shi tara ya rasu ya bari. Mu kuma Allah sai ya sa mana ka'ida cewa mu tsaya a ƙwaya huɗu, fankihu ma taba.
وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. نعم.
Fankihu ma taba.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا.
Allah madaukin sarki ya ce in khiftum alla tuqsitu fil yatama. Allah ya ce idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci tsakanin matayenku da marayu da kuke aure ba, sai Allah ya ce fankihu ma taba lakum. Allah ya ce ku auri abin da ya da gare ku minan nisa'i na mata. Sai Allah ya ce mathna, ku auri mata bibbi bibbiyu, wa thulasa, ko uku uku uku, wa ruba, Allah ya ce ko huɗu. Sai Allah ya ce wa in khiftum alla ta'dilu. Allah ya ce idan kuna jin tsoron ba za ku yi kuwa mata biyu adalci ba, ko mata uku adalci ba, ko mata huɗu adalci ba, sai Allah ya ce fawahidatan, ku auri mace guda ɗaya. In itan ma ba za ku mata adalci ba, Allah ya ce aw ma malakat aymanukum, ku ɗauki kuyanga, ku siya kuyanga, ko ku auri kuyanga. Allah ya ce shi ya muku akai da zama babu aure. Wannan ayar yasa malamai suka ce idan Ubangiji ya san rayuwar ɗan adam za ta yi babu mata, Allah zai ce ɗan adam ya rayu haka. Amma sai Allah ya ce idan ba za ka iya auren ko mace guda ɗaya ba, Allah ya ce to ka nemi ko da baiwa ce ka aura, ko baiwa ce ka siya kana tara saboda ƙara ingancin lafiyarka. Allah ya sa mun gane. Ɗan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na daga cikin abin da yake tabbatar da soyayya shine ƙarshen ta ya zama aure. Kenan idan aka samu so daga namiji ya faru, an samu so daga mace ya faru, to abin da ake so gayar wannan son ƙololuwar shine a kai zuwa ga aure. Namiji ya samu macen da zai aura, mace samu namijin da za ta aura. Wannan shine yake sa ƙaunar da suke wa juna ta tabbata. Kuma wannan na daga cikin alamomin da suke tabbatar da akwai Allah cikin Suratul Rum, min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ya ce wa min ayati, na daga cikin alamomin da ke tabbatar da akwai Allah, ka san akwai Allah, Allah shi ya halicce ka, Sai Allah ya ce an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Allah ne ya halitta muku matayenku daga jikin rayukanku. Sai Allah ya ce amfanin wannan matar shi litaskunu ilaiha, dan ku maza ku samu nutsuwa zuwa ga ita matar. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, Ubangiji ya sanya ƙauna tsakaninku da so tsakaninku da jin kai. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan sai Allah sarki ce alamomi ne da ke tabbatar da akwai Allah, amma ba masu gane wannan sai masu aiki da hankalinsu. Da haka masu tunani, masu zurfi suke gane cewa tabbas zamana da iyalina, Allah da ya bani matan nan alama ce cewa akwai Allah, tunda Allah ne ya kaddara mun ita wannan matan na aure ta kuma har ya bamu zuriya da ita. Don haka magabata na ƙwarai a koda yaushe, tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, number one abin da suke sawa a gaba shine ya za su samu mata, ya za su yi zuriya. Al-Isaba ya ce Amru dan As ya ta shekara 10 yake ka a wani ba irin da shekara 10 ya zai yi aure, girman jiki da na ba ne. Shi yasa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure Aisha tana shekara 6, ya ce tana shekara 9. Girman jikin su ne ba irin namu ba, shi yasa ma komun su ya bambanta da namu. Da haka yana da shekara 11 kuma ya haifi dan shi Abdullahi dan Amr dan As. Kaga tsakanin shi dan shekara 11. Me yasa? Yana maka alfanun yin aure. Lokacin da Jabir dan Abdullahi al-Ansari da Abdullahi dan Abbas da dukkan sahabbai wadda suke garin Makka suka hijira suka taho garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake fara kwadaitar da su shine daga mutum ya dan samu wani abin da zai biyan sadaki shine ayi aure. Shi yasa hadisin sahihain manzo Allah ya ce ya ma'ashara shabab, wannan ana da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farko, sannan yana so ya zo ya tarar da mu. Manzo Allah ya ce ya ku taron samari, man istata'a minkum alba'ata, umarni manzo Allah yake bayarwa, ya ce duk wanda a cikin ku zai iya ɗaukan ɗawainiyar ciyar da mace da biya mata buƙata, fale tazawwaj. Manzo Allah ya ce to yayi aure, yayi aure. Manzo Allah sai ce yin auren aghaddu lil basar, yana katange ganin mutum akan yawace yawace. Ba a so mutum ya zama yana ta kalle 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 da yawa. Kuma aure ne kadai zai iya sa mutum ya katange idansa daga kallon kalle kalle da yawa, wanda idan mutum bai kiyaye ba zai zama ya fada cikin abin da shine haramun ga rayuwarsa, shine zinace zinace. Shi yasa Allah ya ce mu rufe idanuwan mu. Zaka tuna ta a cikin Suratul Nur.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
To su ma mata idan sun yi aure su ma su rufe idanuwansu.
للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Allah madaukin sarki ya ce ya Rasulullahi ka gaya muminai ya guddu min absarihim, su rintsa idanuwansu, wa yahfazu furujahum, su kame al'aurorinsu. Menene mutum zai ya zama sanadin da zai rintsa idansa? Shine ya zama yayi aure. Shi yasa manzo Allah ya ce ku yi aure saboda fa inna aghaddu lil basar, zai sa mutum ya rintsa idanun shi da kalle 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 da yawa. Shi yasa Allah ya ce wa yahfazu furujahum, su kame al'aurorinsu. Kenan idan mutum bai rintsa idansa ba zai kai al'aurar shi zuwa ga aikata haram. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka tambaye shi menene mafi yawan abin da ke kai mutane wuta, Annabi sai ya ce abu guda biyu: alfamu, bakin mutum, wal farj, da al'aurarsa. Wannan ababai guda biyu su ne mafi yawan abin da za su kai mutum wuta. In mutum ya zama bayi da aure, bai ritsa idanuwansa ba, zai fara kalle-kalle. Daga ya fara kalle-kalle zai aikata haram, daga aikata haram zai tafi wuta. Shi yasa ma saboda haɗarin abin da rashin aure ke kai mutum na haramci, Allah maɗaukin sarki ya haɗa shi wannan abin, ina nufin zina da kisan kai da
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Wanda ya fa
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Zunubin fa.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Allah maɗaukin sarki ya ce bayan Allah na ƙwarai su ne wadda ba su kiran wani kuma bayan Allah.
Ba sa kiran wani koma bayan Allah, sannan ba su kashe rai, sannan ba su zina. Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin sa Adda'u wad-Dawa still sai yake cewa idan muka kula a nan, Allah ya haɗa shirka da kisan kai da abin da kalle-kalle yake kai mutum zuwa gare shi na yin zina a waje guda. Yace asali shine Allah madaukin sarki ya fara da babba ne, shine shirka, sai ya zo mataki na biyu shine kisan kai, sai zo mataki na uku shine zina. Amma Ibn Qayyim sai ya ce ayar a juye ta tafi. Asali mutum ba shirka yake farawa ba sannan ya kisan kai, a'a, mutum yana fara zina ne. In yayi zina, yarinya za ta ɗauki ciki. In ta ɗauki ciki, da ta yi masa abun kunya a dinga zuwa ana zage shi, ana cewa ya haifo ɗan shege, ta haifo ɗan shege, sai su haɗa kai, sai su je asibiti, sai su yi abortion. Idan abortion ya gagara, in an haifi yaron sai su sa shi a kwali, sai su jefar, ko su kashe yaron, a wayi gari a tsakar dare a ji abin na yaron. Kaga sun yi zina, sun yi kisa. To duk wanda kuma ya yi kisa, shirka ba ta ba shi wahala. Ibn Qayyim ya cewa za a wayi gari idan mutum ana gaya masa illar abin da yayi, in dai ba mai tsoron Allah ba ne, sai ke ƙoƙarin halattar da abin da yayi. Ai matsatsi ne, ai damuwa ne, ai sha'awa ce, ai tsautsayi ne, ai kaza. Wannan halattin wanta kai shi zuwa ga kafirci. Da haka girman zunubin zaka kalla, ba wai shi abin da ake gani kamar abu mai sauƙi ba. Da haka menene zai kare dan adam? Shine yin aure. A cikin aure ake samun zuriya, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku auri mataye wadda kuke son su, suke son ku, wadda za su haifa muku yara masu haifuwa, wadda za su haifa muku ‘ya'ya. Manzon Allah ya ce dan saboda ina son ya alfahari da ku a filin kiyama. Dan Abbas yake cewa mafi alkhairin wannan al'ummar su ne wadda suka fi kowa yawan ‘ya'ya. Da haka a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda na daga cikin mutane masu alkhairai su ne masu yawan zuriya, masu yawan ‘ya'ya, amma ‘ya'yan da za a alfahari da su ba ‘ya'yan da ba za a alfahari da su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Musannaf na Abdurrazzaq, ya ba mu labari cewa idan aka tashi kiyama, na daga cikin alfanun aure a rayuwar mutum, da aka samu aka tashi kiyama, Allah madaukin sarki zai samu yara ƙanana da suka mutu ba su balaga ba. Allah zai ce, "Yara, ku je ku shiga aljanna." Za su ce, "Ya Allah, muna neman alfarma, kafin mu shiga, ya Allah, a shigar da iyayenmu." Allah madaukin sarki zai bar su a wajen ya ci gaba da hisabi. Can daga gaba Allah zai ce mala'ika, "Wayanci yaran ba na ci shiga aljanna ba ne?" Mala'ika zai same su ce, "Ya Allah, muna roƙon alfarma, ya Allah, ga iyayenmu can a filin kiyama ana musu hisabi. Allah, ba mu ceton iyayenmu shigar da su aljanna." Karo na uku Allah zai ce, "To ku kama ni iyayen naku ku shigar da su aljanna." Wannan albarkacin aure ne kai ka zuwa ga wannan. Na daga cikin albarkar aure shine duk lokacin da ka haifi ɗa ya kai sinnu tamiz, kenan shekara 7 ko shekara 8, duk abin da ya aikata na alkhairi Allah zai baka lada. Idan yayi abin da zunubi ne, sabon Allah ne, Allah ba zai baka zunubi ba. Tun daga lokacin da ya hankalci wannan abu sunan shi ibada, Allah zai na baka ladan aikinsa. Saboda manzo Allah ya ce alwaladu min kasbi abihi, yaro na daga cikin wahalar mahaifinsa. Kuma sannan idan yaron ya girma ya balaga, kada ka so daga ya balaga shikenan ya samu littafin sa, a'a, komin girman yaro, ko da ya kai shekara 1000 a raye, in dai yayi ibada, Ubangiji zai ba mamarsa, zai ba babansa ladan, ko da suna da ko da ku sun mutu. Shi yasa manzo Allah ya ce idza mata ibn adam inqata amalu illa min thalathin. Manzo Allah ya ce da adam ya riga ya mutu, duk ayyukansa da yake a rasu riga sun yanke, amma wadda baya yankewa, sai manzo Allah ya ce ƙwaya uku ne: sadaqatun jariya, ya bar sadaka mai gudana. Manzo Allah ya ce au ilmu yuntafa bihi, ko ilimi da ya karanta al'umma na amfanuwa da shi, awwalun salihun yad'u lahu, ko da nagari da yake masa addu'a. Kaga idan ba aure mutum yayi ba, ta ina zai samu ɗa nagari? Duk zaman yaro nagari, in dai dan shege ne, ba nagari ba ne. Duk abin da zai ba za a ba baban shi ba, ba za a ba mamarsa ba. Da haka wannan shine abin da haifuwar yaro a cikin aure yake samarwa mutum. Malamai suka ce idan ka kalli rayuwar mai aure da rayuwar mara aure, kalar rayuwar ma daban ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane guda uku Allah madaukin sarki yayi lamanin zai taimake su da kansa da kansa. Daga cikin manzo Allah sai yake cewa annaki wallazi afaf, dukkan mutumin da ya aure yana so ya kame kansa kada ya fada cikin halaka, da bawan da aka ce je nemo kuɗin fansa ya fanshi kanshi, da mutumin da ya ci bashi yana so ya biya, Allah zai taimaka musu. Wayannan mutane guda uku automatically manzo Allah suna gashin taimakon Allah. Kaga duk mutumin da ya aure yana so ya kare kansa, arzikin shi da na wanda ya aure ba daban ne ma. Yanzu a duk zaman mu na idan za a lissafa da suke da gidan kansu, zaka samu 99% masu aure ne.
Yanzu wannan alaramman nawa bai da aure, shi yasa bai da gida. Da yayi aure da ya samu gida, amma ni ina da aure, ina da gida. Eh, a wannan practical example kenan. Mata na biyu kuma duka gidaje na ne, ba wanda nake haya. Kai ma kai aure za ka yi kuɗi, amma ka bani ayar in an yi aure za a yi kuɗi.
وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Allah madaukin sarki ya ji an kiwal ayama minkum, ku aurar da zawarawa da ke cikin ku, wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, da kuma nagartattun bayi da ke cikin ku, mazan su da matan su. Allah ya ce da musu aure. A musulunci har bayi ba a barin su haka su zauna, dan bala'i ne zaman su babu aure. Duk wannan samarin da kuke gani yanzu a nan ya ba su da aure, zaman su a cikin al'umma yanzu tashin hankali ne. Kamata ya gwamnati sa doka a musu auren dole. Duk wanda ya gida aka yi mishi mata, shi ne kwanciyar hankalin al'umma. Da duk wanda suke ba su da auren duk a haɗa su a musu. Allah ya ce idan da talakawa ne, Allah ya ce na yi alƙawari zan azurta su daga falalata. Mai aure zaka samu yana kiran mara aure gidan shi ya zo ya ci abinci, while samun mai auren bai kai na mara auren ba, amma saboda albarkar da Allah ya sa a gidan, sai ga Ubangiji ya sa ya gayyato mara aure ya ciyar da shi abinci. Hadisi ya tabbata, manzo Allah ya ce ta'amul ithnaini yakfi thalas. Manzo Allah ya ce abincin mutum biyu yana isan mutum uku. Wani malami ke cewa idan mutum na da aure, daga shi sai matarsa, tuwon da suke na su biyu, idan suka haifi ɗa ya fara cin abinci, ba sai sun ƙara ba, Allah zai wa tuwon albarka, ɗansu ya ci a ciki. Saboda manzo Allah ya ce abincin mutum biyu yana isan mutum uku, abincin mutum uku yana isan mutum huɗu. Wanda yake naka yadda idan kana da aure, kana da gida, Ubangiji ke zubo albarka cikin gidanka. Duk abin da Allah ya baka zaka samu Ubangiji na saka albarka, Allah na saka albarka, Allah na saka albarka. Dan haka aure shine ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Tun ka har al'ummar da ba su da addini suna yin aure, wadda ba su bin addinin Musulunci, ba su bin Christianity, ba su bin Yahudanci, ba su bin Buddhism, ba sa bin kowane addini ma suna yin aure, saboda shine daraja da kima ta ɗan adam. Malamai suna cewa fitira ce, wani abu ne a jikin ɗan adam ya yi aure. Babu al'umma da tashi ko da ba tana da za ta na ganin cewa a nemi mace haka a layi abu ne mai kyau, babu. Kowace al'umma in dai mai hankali ce ta san cewa ya kamata idan kana son mace ka ɗauko ta ka kawo ta gida, ya fi mutunci. Ku haifu da ita a wannan tsarin ya fi mutunci, kuma ya fi jawo albarka a rayuwar da ake yi. Muna addu'a ta musamman, Allah maɗaukin sarki ya sanya albarka a wannan aure da aka yi. Allah sarki ya ba su zuriya ta gari. Allah ya kawo yara masu albarka. Dukkan abin da yake cikin auren na shari Allah ya sani, Allah ya kawar musu. Allah ya kawo musu arziki da wadata. Ubangiji ya kawo musu zuriya tayyiba. Auren shi na farko ne ko na biyu ne wannan? Eh, waye ne angon? Ina yake mushi addu'a? Kai ne? Okay. Na farko ne? A ya makara haka. Na waƙa ta biyu ne fa, yanzu an wuce maganar mata ɗaya fa, mana maganar na biyu na uku ne. Dan Allah ma na biyu da Allah ma lissafin da biyu ya fara mana. To muna mishi addu'a. Amaryan tana nan ko ba ta nan? Kai Abu Ayman, tana nan ko ba ta nan? Amaryan tana nan ko ba ta nan? Zan yi addu'a ne. Ba ta ji ba? Ina wa mijin nan addu'a, Ubangiji ya masa buɗi. Allah ya ƙaro mishi arziki. Yadda muka zo muka yi taron walima a nan na auren na farko, shekara mai zuwa Ubangiji ya kama nan mi addu'an ta, mi waliman ta haihu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka.